Yadda aka biya musu rabin kuɗinsu, to wajibi ne, dole ne a biya wa musulmai aikin hajji su ma a rage musu rabi. Wannan shine adalci, wannan shine adalci. Sha sa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umurni da adalci da kuma kyautatawa. Kuɗinka ne, wannan jihar ku ne da wannan ba jihar ku ba. In Allah ya baka shugabancin Nigeria, musulmi da kiristan da pagan da arne da kai hatta dabbobi suna da hakki a kanka, kuma dole ka yi adalci. Al'adul almusawatu fil hukumi bainan nas. Shi adalci, abinda ake cewa adalci, huwa almusawatu bainan nas fil hukumi, a daidaita tsakanin mutane a cikin hukunci. Amma yau mun zo karni, mun zo zamanin da idan wai shugaban ka zai maka ba, ba ma wai ba zai maka ba, ya zo ya rusa dukiyarka, ya rusa al'amarinka, wai karbi magani dan ba naka bane, na gwamnati ne. Idan ka yi maka ba, masoyinka da makiyanka duk su tafi makaranta. Wannan shine adala, wannan shine gaskiya, wannan shine nauyin da Allah ya daura maka. Ran da ka ne ku dukkaninku masu kiwo ne, duk mai kiwo sai Allah ya tambaye ka akan wanda ka mulke su. Da aka baka shugabancin Nigeria, da aka baka shugabancin kasa ta wata jiha, ba a ce banda wanda ba su zabe ka ba, ba a ce banda wanda ba sa son ka ba. Dukkaninsu ne kace za ka yi musu adalci, dukkaninsu ne kace za ka daidaita su. Idan ko baka yi haka ba, wallahi azimu akwai ran da Allah zai ce maka wakifuhu, a sayar da kai. Innahu mas'uluna, za a tambaye ka. Kuma manzo Allah yana cewa sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. Mutane guda bakwai Allah zai inuwantar da su a ranar arshi. Farko abinda manzon Allah ya kawo shine imamu adil, shugaba mai adalci. Malam, ba fa shugabanci na kasa ba fa, ba shugabanci ta gwamna ko ta kansila ko ta chairman ba, a gidanka idan baka daidaita iyalanka ba, wallahi azimu a ranar kiyama zaka tashi da paralyze, in ji manzon Allah. Malam, mutane ka daina maganan cewa hakkinta dole ka bata, tana son ka ba ta son ka, tana kyautata maka ba ta, wannan duk ya rage wa naka. Amma dole ka isar mata da hakkinta tun da ka aure ta ka ajiye su. Idan ko baka yi adalci a tsakaninsu ba, idan baka yi adalci a tsakanin 'ya'yanka ba, a ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka. To kai yaya kai da aka ce maka shugaban kasa? Yaya kai da aka ce maka gwamna? Yaya kai da aka ce maka ciyaman? Ya kai da aka ce maka kansila? Har kana proud ɗin nan fada cewa ai ba ku zabe ni ba, ai ba kwa so na. A to ka sauka mana, ka rabaka Allah. Dan dole akwai hakkinmu a wajenka, dole ne akwai abin da Allah ya ce kai mana. Kiristoci, kai wa musulmai, in kai wa musulmai, kai wa pagan, kai wa dabbobi. Wannan shine adalci. Saboda haka muna kira ga shugaban kasa, ba muna roko ba ne, ba muna bara ba ne, a'a, wajibi ne, dole ne shugaban kasa ka rage wa al'umman Nigeria kuɗin hajji rabi yadda ka yi wa kiristoci. In ko ba a yi haka ba, to an yi rashin adala. Balle ma in ana maganar zabe ne, kuma zaben ma da sunan musulun musulun aka zabe ku. To kaga ba yadda za a yi na nesa su sha inuwa, mu kuma ba mu sha inuwa ba, tunda an yi amfani da musulun musulun aka zabe ku. Sannan a biya wa kiristoci rabin kuɗin ziyararsu, mu kuma da ba fa aikin hajjin nan ba wai ziyarar shakatawa muke zuwa ba, ba ha muna zuwa ne don mu je mu kalli ɗaki baki mu dawo ba, ba muna zuwa ne kawai mu kalli dutse mu dawo ba. Umarni ne daga cikin Rabbul Izzati, umarni ne daga Qur'ani, umarni ne daga hadisan manzon Allah. Kuma ba mu kadai ba ne mutanen Nigeria muke zuwa, gaba ɗaya duk duniya ne, duk.
Ka buɗe su, Allah zai je maka wa'azin fin nasi bil hajji dukka. Saboda haka mutumin Amerika da Ingila da Nigeria da Sudan da Faransa da ko'ina ne ake haɗuwa, balle ma wannan nasu wanda babu shi da ka'ida, ba shi da a cikin littafi. A iya dai watakila ganin wasu 'yan uwansu suna tafiya ne, su ma bari su ma su je, amma ba duk duniya ake zuwa ba. Ba shi da shari'a a cikin littafinsu, babu shi. Amma namu shari'a ce, Allah ne ya ɗaura mana, manzon Allah ne ya ɗaura mana, kamar yadda muke sallah lokaci guda biyar. Kuma inda zaka gane shari'a ne ya ɗaura mana, ba mu mutanen Nigeria ne muka zaba muka ce za mu yi aikin hajji ba. Mutanen Amerika suna zuwa, mutanen Ingila suna zuwa, mutanen China suna zuwa, kuma a zo a haɗu a kasa ɗaya, a guri ɗaya, a ranar Arafa, kuma kowace shekara, kuma shekara 1400 da ya wuce haka ake yi har zuwa yau. To saboda ka mu ashe in akwai wanda ya kamata a tallafawa, to ba wanda ya kai wanda su wajibi ne Allah ya ɗaura musu sun aikin hajji. Jiya ko shekaran jiya na gani shugaban hukumar mahajjata yana cewa mutanen Yola za su biya miliyan 8 da dubu 100 da wani abu. To abin da ya kamata a biya shine miliyan 4 da dubu 50 da wani abu, rabi da rabi. Eh, haka shine adalci. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Man tadabbarar kitabal mastur, wanda ya yi tadabburi, ya dubi littafi abun rubutawa, wa nazara fil kaunil Manzur, ya dubi kasantattu duba na hakika, wajada anna ussal usasi, zai samu ainihin tushen tushe, allazi qamat alaihi samawati wal ardu, wanda aka sayar da sammai bakwai da kasai bakwai, huwa al-adl, shine adalci. Abinda ya riƙe samman bakwai, abinda ya riƙe kasai bakwai, shine adalci. Wa ma adraka mal adl, me ya sanar da kai adalci? Al adl, wannan adalci da muke magana, allazi la gina anhu fi kulli shay'in, ba mahalukin da zai ce shi ya wadata daga adalci. Yanzu shugaban kasa shi ma ya buƙaci adalci. Lokacin da aka ce an zaɓe shi, shi ya ci zaɓe, inda za a zo a ce a ba shi ya ci zaɓe ba, zai fito ya ce wa ai masa adalci, wannan zaɓe shi ya ci, zai tafi kotu. Kaga ko shugaban kasa yana bukatan adalci. Ba mahalukin da bai bukatuwa ya ce shi bai bukatan adalci. Gwamna yana bukatan a yi masa adalci. Lokacin da ya ci zaɓe aka ce a ba shi ya ci zaɓe ba, wane ne ya ci zaɓe, zai yi ihu, hankalinsa ya tashi, zai tafi kotu ya ce shi ya ci zaɓe, dole a bai masa zaɓe. Saboda mai? A yanzu yana bukatan adalci. Saboda haka ashe adalci ba mahalukin da bai bukatan a yi masa adalci. Adalci ita ce zaman lafiyar duniya. Allazi yahtaju ilaihi mahalukun fi alaqatihi bi khaliqihi, wanda dukkan abin halitta suna buƙatar adalci a wajen mahalicinsu. Wannan adalci da muke magana, kowanne mutum yana buƙata fi ta'amulatihi ma nafsihi. Kai a karar kanka ma kana bukatan adalci. Kai karar kanka ana bukatan kai wa kanka adalci. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ka je ka jefa kanka cikin halaka. Saboda haka ana so ka raya kanka, abinda aka ce zai cutar da kai ka rabu da shi. Kar ka sha sigari, in ka sha zai bata maka huhu ya kashe ka, to kar ka je ka halakar da kanka. In ka sha giya zai maka kaza, zai maka illa, kar ka sha. In ka yi zina za ka yi kaza, kar ka. Duk abin da zai cutar da kai Allah bai buƙata, kai ma an haramta. Kai kanka ma ba a so ka je ka ce kai duniyar nan ta yi maka zafi, ba je ka sha guba ka sha. In ka mutu Allah sai ya kirke ka da wannan bala'i. Saboda haka abin da ake buƙata ita ce adalci. Adalcin nan kai kanka ana bukatan kai wa kanka adalci. Al'adl allazi yahtaju ilayhi fi ta'amulatihi ma ahlihi, adalci ana bukatan tare da iyalanka, matayenka, ƴaƴanka. Allah subhanahu wata'ala yana so kai musu adalci. Allah yana cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizq. Iyalanka kenan, iyalanka ana so kai musu adalci. Al'adl allazi yahtaju ilayhi insanu fi ta'amulatihi ma'an nas, adalci ana bukatarsa cikin mu'amalarka da mutane, da makwabtanka, 'Yan kasuwa, 'yan garinku, wanda musulmi ne, wanda ba musulmi ba ne, dukka kowanne mutum ana so ka yi adalci a tsakaninka da su. Manzo Allah yana cewa, ja'ani Jibrilu, malaika Jibrilu ya zo mu, yusini fil jari, yana yi min wasici akan makwabci, hatta zannantu annahu yuwarisu, hatta sai da na zaci cewa wai shin wannan makwabcin nawa in na mutu zai gaje ni ne, saboda hakkinsa da Allah ya ɗaura mu. To saboda haka adalci abu ne wanda yake wadi wanzazze, ba wai iyakan mutum ɗaya ba ne. Saboda haka al'adul, abinda ake cewa adalci, allazi yahtaju ilayhi al-hakimu fi ta'amulatihi ma'al mahkumina, shi alkali kansa yana bukatan adalci tare da wanda yake yi wa mutane hukunci. Alkali a'a, idan zai yi hukunci to wajibi ne ya saya ya yi adalci tsakanin mai kara da wanda aka yi kara, yana bukatan wannan. Sannan kuma ita adalci har yanzu al'adul ya taju ilaihi mahkumuna, su wanda ake yi wa hukuncin su ma suna bukatan adalci a wajen alkali. Alkali yana bukatan adalci wanda zai yi wa hukunci, masu hukunci suna bukatan adalci a wajen alkali. To wannan shine fa sura ta adalci. To shi yasa muka ce wajibi ne gwamnati su ne babul aula da su yi adalci saboda kasa ta zauna lafiya kalau. Abinda muke magana shine wannan 'yan uwanmu wanda muke zama kasa ɗaya da su, Kiristoci, wanda aka rage musu kuɗin aikin su na zuwa Baitul Maqdis da Bola Ahmad Tinubu ya ce ya rage musu rabi. To mu ba roko muke yi ba, ya zama wajibi gwamnati ta rage wa al'ummar Nijeriya rabi a kuɗin aikin hajjin da suke zuwa. Wannan shine adala, wannan shine adalci, wannan shine abin da muke kira. Saboda me? Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah subhanahu wata'ala yana umurtan mu. Ku ji ba kalman yadda ya zo, inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana umurni da adalci. Ba ce shugaban kasa ba. Manil ma'amuri? Lam yazkuril ma'amurin. Suwa aka umurta? Allah bai kama sunan kowa ba. Allah bai ce shugaban kasa ba, Allah bai ce gwamna ba, Allah bai ce alkali ba, Allah bai ce magidanci ba, Allah bai ce ɗan kasuwa ba. A'a, za ka fahimci cewa adalci gama gari ne, kowa da kowa akwai inda ake bukatan yayi adalci. Shi yasa lafazin ya zo direct, in ana magana kamar da kai ake magana. Inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana umarni da adalci, wal ihsan, da kyautatawa. Laqad sawwara lana alqur'anul karim, alqur'ani mai girma ya sawwara mana, ya siffanta mana adalci saboda mu gane me adalci karara. Al'adl ahsanu taswir, cikin kyawun sura, ma'ana kamar ya ɗauki hoton adalcin ya ce to ga yadda adalci yake. Fal adl allazi huwa qimatul ma'anawiyya, shine kima ta ma'anawi, karrabahu alqur'anul karim ila al-azhan, saboda Allah ya kusantar da adalci zuwa ga yadda hankali zai gane me adalci. Fi suratul hissiya, cikin sura mabayyaniya wanda kamar zaka taba shi, haka Allah ya so ya sawwara mana shi. Walaysa ba'da taswiril qur'ani min taswirin. To bayan wannan surantawan alqur'ani babu wani surantawa. Wa man asdaqu min Allahi hadisan, wa man asdaqu min Allahi qilan. Fal adl fi taswiril qur'ani kal mizan. Ita adalci a cikin surantawa na alqur'ani sai Allah ya suranta shi kamar ma'auni. In kana so ka gane adalci, to ka gane ma'auni. Wa ma aqrabul mizan ila al-azhan, mamakin kusanto da ma'auni zuwa ga hankali. Hankali yanzu zai iya ya gane adalci idan aka kwatanta shi da ma'auni. Fa adamul adl tatfifun, rashin adalci kamar toya mudu ne, kamar toya mudu ne. Rashin adalci kamar toya mudu ne. An fahimci zancen? Wa tatfifu ba su sakibul haqqi haqqahu.
Kuma toya mudu rage hakkin mutum ne a cikin hakkinsa. Ka gane ko? Yanzu misali, ka je kasuwa auna shinkafa, sai aka buga ƙarƙashin kwano ya shiga ciki. Don me? Don a rage maka hakkin da ya kamata a baka. Ba shine ba ma'anar? To shine wannan da sai Allah ya auna mana da shi ma'anin Qur'ani: ba su sakibul hakki hakkahu, toya hakkin mutum ne a cikin hakkinsa. Aw azu insanu aksara min hakkihi, ko kuma har yanzu mutum ya ɗibi fiye da hakkinsa. Wannan duka taɗififun ne, wannan duka rage ma'auni ne. Ma'ana, kai abin da aka yi da kai a salarinka 100,000 ne, kana zuwa ka sa sunayen wasu mutane kana karɓar 500,000, miliyan 1 a wata, to ka karɓi fiye da hakkinka. Ko kuma gwamnati ta ce a biya wayan nan dubu ɗari ɗari, kai ne shugaba, sai kana biyan su 80,000, kana rage musu 20,000 20 na kai ɗin. To wannan shine ma'aunin. Wa hadha huwa al-mu'tabaru alayhi anhu bil huquq al-wajibat, fa adamu al-ada'i al-wajib tadfifun. Rashin ba da wajibi to rage ma'auni ne. Yanzu wajibinmu ne gwamnoni su ba mu hanya, su ba mu asibiti, su ba mu makarantu, su gyara mana kasuwanni, su gyara mana hanya. Wannan wajibin su ne, ba sai mun roke su ba, ba alfarma suka yi mana ba, ba alfarma ba ne, wajibin su ne su yi mana. Shugaban kasa ya gyara hanya, ya gyara makarantu, ya gyara kasa, wannan wajibinsa ne. Inda zai mai da Nigeria gaba ɗaya gold, wajibinsa ne ya sauke, ba wai ya kyautata mana ba ne. Wajibin da Allah ya ɗaura masa ne ya sauke. Saboda haka, wa basul haqqi tatfifun, toye hakkin mutum to rage ma'auni ne. Wa mal hayatul insan illa al haqqi wa wajibun. Ba komai ba ne fa rayuwar dan adam daga hakki sai kuma wajibi. Wa tatfifun, shi kuma rage ma'auni, suwarun, surori ne daban-daban, la suratul wahid, ba sura guda ɗaya ba ne. Dan Allah ya ce wailul lil mutaffifina. Kar ka ɗauka kawai wanda ya rage ma'aunin masara ko shinkafa, a ba haka ba ne. Ko kuma wanda ya rage ma'aunin yaji, ba haka ba ne. Ko kuma wanda ya rage famfo, a surori ne dewa, surori ne dewa. Babu aula shine rage mudu, rage famfo na mai, rage ma'aunin yaji. To haka za shugabanni su ki ba da hakkin da Allah ya ɗaura musu na al'umma, to sun toya mudu. Allah zai tambaye su a ranar kiyama. Saboda haka ne ya zama wajibi gwamnati ta biya wa al'ummar Nijeriya musulmai, ta rage musu kuɗin haƙƙinsu rabi kamar yadda aka rage wa wayancan rabi. Wannan yanzu wajibi ne. Inda aida da bai yi ba bara, da bai yi ba, akwai wanda mun fito mun nema? A ba mu nema ba, ba mu nema ba. Amma tun da yanzu an yi wa 'yan uwanmu Kiristoci, to yanzu ya zama wajibi a yi wa musulmai. To yanzu ba sabuwa dalma tukunan, ita hukumar alhazai ta Nigeria ma yanzu tana EFCC. Wato wani abu sai a Nigeria. Shi shugaban hukumar yanzu yana EFCC, saboda hajjin bara da aka tafi ana tuhumar su da kuɗi, sun batar da kusan kuɗi biliyan 50 a aikin hajji, a harkar musulunci. Malam, to ina za mu sa kanmu? Ina za mu sa kanmu in dai a harkar addini ana almundahana irin wannan? Ba za a mayarwa mutane hakkinsu ba. Wato in ka je ka zauna fa, ka ni shekaru kusan 10 da na zauna na duba bambancin kuɗin da yake tsakanin umra da hajji, sai abin ƙwaƙwalwa na yana bugawa, ƙwaƙwalwa na yana tabuwa. A lokacin ina biyan 150,000, 200,000, kuɗin tikiti da kuɗin ɗaki a Makka da kuɗin ɗaki a Madina da kuɗin motan da zai ɗauke ka daga Jidda ya kai ka Madina, daga kuɗin Madina mota ya ɗauke ka ya kawo ka Makka, daga Makka ya ɗauke ka ya kai ka Jidda, dukka bai wuce 150,000 zuwa 200,000 ba. Bambancin kuma aikin hajji da umra kawai zama ne na Mina, shi ne kadai bambanci. Zaman Mina ne kawai bambanci, ba wani bambanci in banda zaman Mina.
To wannan din sai ka ji tsakanin umra da aikin hajji an samu bambancin millions of naira. Me dalili? Yanzu ba an ce miliyan 8 da wani abu ba? Yanzu in zaka tafi umra bai wuce miliyan 2 ko miliyan 2 da wani abu ba, kai maximum a ce miliyan 3. To ya za a samu bambancin har miliyan 5 akan kawai bambancin zaman Mina? Me dalili? To saboda haka abin da kullum ake magana shi yasa mahajjata, idan mutane gwamnati ba za ta iya ba, kawai a ranka wa gwamnoni ko kuma wasu hukumomi, kawai a biya aikin hajji a tafi. Amma wannan kuɗin da ake biya, wallahi tallahi ya sananta ba yadda za a ki aikin hajji miliyan 8 da wani abu, ba kuma wani bambanci. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana cewa wailul lil mutaffifina. Sai manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa kuma za a tambaye shi a bisa adalcin da ya yi a cikin shugabancin. Wannan shi yasa muke tunatar da shugabanni su ji tsoron Allah. Billahi la ilaha illa huwa, kai shugaban kasa, kai gwamna, ko kai minista, ko kai wani abu, ka ce wai al'umman da Allah ya suka zaɓe ka shi kadai za ka yi wa adalci, su kadai za ka kyautata musu, su kadai za ka yi musu hanya, su kadai. Wannan ba adalci ba ne, wannan ba adalci ba ne. Ko ka fito kana proud ma kana faɗa cewa ai ku ba ku zaɓe ni ba, ai ku ba ku so ni ba. Ba a lokacin da aka zaɓe ka ka zama gwamna, wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, wanda ya so ka da wanda bai so ka ba, duk hakkin su ɗaya ne a wajen Allah. Duk hakkin su ɗaya ne a wajen Allah. Hakkin musulmi da hakkin kirista duk ɗaya ne a wajen ka. Hakkin dabba da hakkin mutum duk ɗaya ne a wajen Allah. Wata rana akwai wani minista, amini na ne, ya zama babban minista a ƙasar nan, amma yanzu ya sauka. Lokacin yana kan minista, na je gidansa sai na same shi da wani mutum suna cin abinci. Ya ce, "Malam, ka zo ka yi joining namu." Sai ni ma na je na ɗiba na zauna a gefe. Na fara jan kaya. Sai na same su suna hira. To ni al'ada na, in ana hira to ba na sa baki, ko da abin ya karkata. Ni tun da ba ku neme ni ba, ba zan jefa jiya. Ni masani na ba na yin haka. Ina jin su suna hira. Hiran da suke yi shine, shi minista yana so a ware masa musulmai 'yan gudun hijira, ya ba su tallafi na ci da sha. Shi kuma wannan ma'aikaci ne a wajen gudun hijira. Ya ce ga hanyar da za a bi, ga hanyar da za a bi a ware musulmai 'yan gudun hijira wanda Boko Haram ta kore su, ko kuma wanda ta'adda suka kore su, ko kuma wanda ruwa ko wanda ya kore su, a tallafa musu. Suka gama duk plan ɗin yadda za a yi, suka gama. Bayan sun gama ne sai minista sai ya gayyato ni cikin zancen. Ya ce, "Malam, me ka gani a cikin hiranmu?" Na ce, "To tun da kun gayyato ni, zan gaya muku abin da na gani." Na ce, "In ka yi haka ba ka yi adalci ba. Yanzu Boko Haram da ta koro 'yan gudun hijira, musulmansu da kiristansu duk bayin Allah ne. To idan za ka taimaka musu da abinci, to ka taimaka musu da ainihin dukkansu guda ɗaya ne. Alhalku iyalullahi, halitta iyali ne na Ubangiji. Kuma wayannan abin da ya koro musulman shi ya koro kiristoci. Saboda haka dukkan su kai musu adalci, ka je ka zubar da abinci a raba wa kowa daidai wa daita. Wannan shine adalcin da musulunci ya koya mana." Sai minista take ya ce, "Wallahi malam, na yarda." Saboda haka malam ya ce, kawai aje. Ya ce wa mutum, ya ce aje a yi estimate, nawa za a kai, nawa, me za a yi, me za a yi. To wannan kaga shine adala. A lokacin da yanzu abin da ya lalata mana ƙasar mu shine kabilanci, shine addini, shine siyasa. Aka zo aka wargaza mana rayuwa, aka zo aka tarwasa mana zamantakewa, aka zo aka sa mana kiyayya a tsakanin juna. Ba komai ba ne kuma dan personal interest, dan kar a mu zauna lafiya a Nigeria. Wallahi wannan duka shine. Amma ba haka ba, shugabanninmu wanda muka taso muka gani haka suke yi? A ba haka suke yi ba. Gwamna zai je masallaci ya shiga har a ɗaura aure ko wani abu da shi, kirista ne, a yi mu'amala da shi ya fita.
Gwamnan musulmi zai je har coci ai mu'amalar shi a fita. In ya tashi neman kuriya, zai je wajen Kiristoci, zai je wajen musulmai. Dukkan abu guda ɗaya ne. To amma yanzu an zabi shugaban kasa, an zabi gwamna, shi yana ganin cewa musulmai ne suka zabe shi, ba ruwansa da Kiristoci, ko kuma yana gani Kiristoci ne mafi yawan kuriyan da ya samu, ba ruwansa da musulmai. Da Allah, yaya kuma ina adala? Alam yatikum nazir? Qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wa alamu, ku sani cewa anna zikra alwada al-mizan muqtarinan bi raf'i sama'i, da Allah ya gomanya mizani da daga sama, fihi isharatun, a cikinsa akwai ishara. Laysat babu min isharatin, babu wani ishara da tafi wannan, babu wani adalci da wannan. Ila annal adla irtifa'u bin nafsi, ita adalci ɗaukaka kai ne, wa sumu'ul fil ahlaki, kyawawa ne, ɗabi'u ne kyawawa adalci, wa qiyamu bi wajibul ubudiyyati lillahi, sayuwa ne da wajibcin bautan Ubangiji, wa qurbun min Allahi laysa min ba'di qurbun, kusanci ne da Allah da wanda babu wani kusanci da yafi haka, shi adalci. Wa ma azamu wa ka qaulillahi tabaraka wa ta'ala ala qulubil hayya, mamakin kasancewar faɗin Ubangiji akan zukata rayayyu. Allah yana cewa was-sama'a rafa'aha wa wada al-mizan. Allah ya daga sama. Ka dubi wannan samai bakwai, ka taba ganin fila da ya riƙe sama? To Allah ya ce abin da ya riƙe wannan samai guda bakwai ba tare da fila ba shine adalci. Inda ba adalci, sama rugurgujewa zai faɗo ya manne mu gaba ɗaya mu mutu. Amma saboda adalci ne, sama bai taba yin crack ba. Amma zance ko wa wada almizan, kuma Allah ya ajiye ma'auni saboda me? Ayi adalci, kar a cuci wani. La darra wala dirara, babu cuta ba cutarwa. Amma zancen Allah ba daga fil mizan, kada ku yi ɗagawa a wajen ma'auni, ku ba da ma'auni daidai. Wa aqimul wazna bil qisti, ku sayar da ma'auni bil qisti, a cikin adalci. Wala tuhsirul mizana, kar ku toya ma'auni. Wa kaifa la yakunu al adlu kazalik, yaya adalci ba zai zama kamar haka ba? Wa ma unzilatil kutubu illa li tahqiqiha, duk littattafan da aka saukar a duniya, Zabura, At-Taura, Al-Injil, Al-Qur'ani, dan ayi adalci ne Allah ya saukar da su. Wa ma ursilatil wa ma bu'isatil rusulu illa lil qiyam bihi, ba aiko da manzanni ba, Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk manzanni Allah ya aiko su ne dan ayi adalci a tsakanin mutane. Shi yasa duniyan ta zauna lafiya, shi yasa suka yi rayuwa mai daɗi. Wallahi tallahi, inda akwai adalci, mutum ɗaya ba zai ɗauki mota 20 30 yana ba zai yi ba. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Duk rashin adalci ne, saboda ka san abin da za ka yi, ka san abin da kake ciki, shi yasa kake yawo da mota 10 20, kana yawo da mutane 50 30 don su kiyaye kai kadai. Amma manzon Allah shi kadai a bayan gari yana kwance a ƙarƙashin bishiya shi kadai. Kafiri ya zo ya same shi ya ce, "A'a, ina shugabanku?" Ya ce, "Na gan shi ba bayan gari yana kwance." Ce, "Kai, shugabanku na duniya nake tambaya, ya kake mun wargi kace kuma shi kadai a ƙarƙashin itace?" Ya ce, "Gashi can shi ne, ka je ka duba." Ana zuwa aka same shi a ƙarƙashin itace shi kadai yana bacci. Wannan kiristan ya ce, "Faqad adaital amana." Ya ce, "Wallahi ka ba da amana, baka zalunci kowa ba, shi ya sa kai kadai kake kwance a ƙarƙashin itace." Wallahi tallahi, inda ya ci kuɗin wani ba zai kwanta shi kadai ba. To ka ci kuɗin mutane, shi yasa kake hu hu hu, kake gudu. Ba magana, kai barawo ne kawai, shi yasa. An ban zancen ko Allah subhanahu wataala, fasma'u qawla rabbikum, ku ji zancen Ubangijinku. Allah yana cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati, hakika mun aiko da manzanninmu da hujjoji bayyanannu, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, sai muka saukar da littafi da ma'auni tare da su. Saboda me? Liyakuman nasu bil qisti, saboda mutane su kasance cikin adalci, su zama cikin adalci. Adalci Wanda yake babu bambanci tsakanin musulmi da kirista, babu bambanci tsakanin wanda sun zaɓe ka da wanda ba su zaɓe ka ba, babu bambanci wannan dan garin ku ne da wannan ba dan garin ku ba, babu bambanci wannan daga mutumin kasan ku ne da babu. A'a, adalci ana so aiwa kowa adalci ne. Shi yasa Allah yake cewa i'dilu huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusanci da tsoron Allah. Saboda haka wal iktiranu bainal wadli mizan wa raf'i sama'i, gwama tsakanin ajiye mizani da daga sama, fihi isharatun, akwai ishara a cikinsa, ila annal hayata tantazimu bil adli, rayuwa tana saruwa ne da adalci. In kaga an zauna a kasa lafiya, to an sara adalci ne. Kama irtafati sama'u bil adl, kamar yadda aka sayar da sama da adalci. Wa ma min ummatin, babu wata al'umma, ja'alatil adla sirataha, ya sa adalci ita ce tafarkinta, illa kanat ummatul marfu'a, sai sun zama al'umma madaukakiya. Afraduha yarfuluna fil mahabbati, ɗaiɗaiku suna son junansu. Za gani tsakanin kiristoci da musulmai akwai soyayya, tsakanin makwabci da makwabci akwai soyayya, tsakanin mutanen kasa akwai soyayya, saboda an shimfida adalci. In kai ba daidai ba, ko kai waye, za a yi maka hukunci. In kai adalci kuma a yaba maka. Saboda haka wayan amura bi dumaninati, suna ni'imtuwa da ni'ima, wa taghshahum rahama, kuma rahama tana lulluɓe su, wa tanazzalu alaihim sakina, wa lan tajida li sunnati llahi tabdila. Wannan shine kadai magana, babu canji wajen sunnan Ubangiji. In aka yi adalci a zauna lafiya, in ba adalci ba kuma ba za a zauna lafiya ba. Wannan shine sunnan Ubangiji. Allah ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya sare mana, Allah ya fataha mana. Kumu ila salatikum yarhamukumullah.